Wannan yana daga cikin maganganu da ake yawan yi yanzu, musamman a inda ya shafi maganar mata su tsaya a takarar siyasa. Wanda idan mutum ya kalla zai ga abin da ake kawowa a matsayin dalili na cewa kar su tsaya ɗin ba kuma shine manufar wanda ba sa so su tsaya ɗin ba. Ina fata an fahimci wannan abin. Dalilin da ake kawowa na cewa kar su tsaya ɗin, to ba shine kuma ainihin dalilin su mutanen da suke cewa kar su tsaya ɗin ba. To wannan shine babbar matsalar da ke faruwa a kai. Kaga mene ana yin cuta daban, magani daban. Shi abin da ake kawowa magana akai a ciki, shahararren hadisin nan na Bukhari na Abu Bakrata, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da labari ya zo masa cewa Kisra ya mutu, suka ce to wa aka dora? Manzon Allah ya ce wa aka dora ta zama ta ya gaje, wa aka dora ya gaje shi? Sai suka ce yarsa, yarsa ce yanzu. Sai ce lan yaflaha qaumun wallau amrahum imra'a. Yace lalle haƙiƙa waɗansu mutane ba za su rabauta ba waɗanda suka jibintar da lamarinsu akan mace, wanda suka sa mace ita ce za ta jagorance su, to wannan ba za su rabauta ba. So wannan abun shine ake ɗauka a kai, wanda shi kansa mai riwayan hadisin ya ce wannan abun shine ya cece ni, shi Abubakar ta ya ce shine ya cece ni ban je Badar, a ban je Jamal ba tare da Sayyida Aisha da ta fito. Sai na ga Sayyida Aisha ce take kwamandin wannan yaƙin, ita ce ta take jagoransa, don haka bai kamata a ce nabi ba saboda wannan hadisin da na ji daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan sai ban yi wannan yaƙin ba, na zauna na huta. So amma masu yin wannan su ba wannan ba ne, akwai abubuwa da yawa da ake kallo akai. Wannan zan ba da amsa takaitacciya akan amsar da Maulana Sheikh Islam Sa'adatul Anam Al-Sheikh Al-Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu arda a shekarar 2010 ya ba da amsa akan wannan abun. Yace wannan hadisin ba a gane, ba a san ina ya sa gaba ba, masu ɗaukarsa ba su gane inda yake nufi ba. Yace abin da ake nufi shine sulta mutlaqa, jagoranci wanda zai zama mutum shi ke da wuƙa da nama, shi ke da cewa, shi ke da cewa a'a, shi ke da cewa eh, shi ke da cewa a'a, wato shi ke da hal, shi ke da aqd, shi ke iya kwancewa, shi ke iya kullewa. To wannan shine aka ce ba za a yi da ba. Sai saboda haka ya ce kamar al-khilafatul uzma ko kuma al-imama al-uzma, jagoranci a ce baki ɗaya yanzu da a ce a lokacin da ake shari'ar musulunci ne a ce shugaban da shine shugaban musulman duniya baki ɗaya mace ce, to wannan ba za a yi ba. Yace amma duk wani abin da zai zamanto sulɗa ce ta wani ɓangare, ya ce don haka kamar misali a ce a gwamnatinmu ta Nijeriya akwai ɓangare guda uku, akwai executive, akwai legislative, akwai kuma judiciary. Waɗannan abubuwa guda uku kowane mace za ta iya jagorantarsa, saboda ba ita ke da cewa a yi ba ko a bari. Saboda haka mace za ta iya zama sanata, za ta iya zama 'yar majalisar wakilai, za ta iya zama senate president, za ta iya zama speaker ta House of Reps, za ta iya zama chief judge of the federation, za ta iya zama wannan, za ta iya yin wannan. Haka kuma za ta iya zama minista, za ta iya zama shugabar ƙasa, saboda ba a kan doron tsarin mulkin addinin musulunci suke tafiya ba. Shi ne. Saboda haka za a ɗauko kuma hujjar wannan ɗin addinin musulunci a ce da shi za a ɗora. Constitution ne aka haɗu, wannan ya faɗa ya faɗa, wannan ma ya faɗa, kuma yana buƙatuwa zuwa ga gyaruwa. Kullum abin da nake gaya mana shi Alƙur'ani, tsarin constitution ɗin Allah sai dai a ɗauki zamani a ɗora shi akan Alƙur'ani. Amma wannan constitution ɗin yanzu nan zaka ji ana cewa ya kamata a gyara waje kaza, za a gyara. Saboda haka tunda za a gyara wannan ba za a iya wannan ba akai a ciki. Kuma mun ga cewa zamanin khalifanci Sayyidina Usman, Umar radiyallahu anhu, wacce yasa ta zama shugabar 'yan sanda, shugabar hizba, mace ce, kuma tana yin shiga kasuwa ta yi patrol. Mu duk wannan Maulana Sheikh ya kawo shi a cikin littafin sa Mafhumus Siyada fi Nizami Dawla Islamiyya, ya kawo shi. Saboda haka wannan abun maganar da ake kawowa ta wancan hadisin na Abubakar ta abun da ake nufi misali, hatta alƙalin alƙalai wanda yake aiki da shari'ar musulunci kansa, a ra'ayin su Imam Abu Hanifa ya ce mace za ta iya yi. Na musuluncin ma ya ce ta zama ita ce alƙaliya, amma suka ce a'a, ta zama alƙaliya ga abin da za a iya neman ta ta ba da shaida a cikinsa.
Haka. Saboda haka ba za a ce limami yadda tafi kowa limanci wacce za ta yi jagorancin sallah mace bace, ba a yin wannan. Wacce za ta yi jagorancin al'umma a irin wannan a ƙa'ida ta musulunci. Amma wannan abun da ake buƙata wai ana korar kare ne a gindin mene? Ɗinya dan wayan a ci, wayan a ci, an kore shi a wajen dan ya tashi. Maza suna cewa mata kar su yi ne dan kar matan su tsaya su yi. Abin da ake nema a ciki shine criteria din da ake buƙata shine kyawawan ɗabi'u da halaye da riƙe amana, kuma Allah yana sa su a maza, yana sa su a mata. In an samu namijin da ya fi cancanta ya tsaya, ya tsaya. Amma in an samu macen da ta fi cancanta, dan me yasa ba ta tsaya ba? Shikenan sai a ci a tsere? Shika tsere mana a zaɓe su su huɗu. Shikenan. Saboda haka abin da Maulana Sheikh ya ba da fatawa a kansa, fatawar tana nan insha Allahu ta'ala. Zan tura wa Dr. Bashir gobe ya wannan ɗinta, ya yi printing ɗinta waje. Idan ya yi printing ɗinta za a buga a raba wa kowa, amma da larabci ya yi ta. Saboda haka idan an ga za a fasara da Hausa sai a samu a kwamitin fasara, ga su Malam Usman nan sai ku fasara, a fasara ta zuwa ga Hausa, sai kuma a samu wata rana daga cikin ranaku ɗin kuma sai a ƙara rabawa a ciki. Amma dai a taƙaice za ta iya yi, saboda ba shari'ar musulunci ake a nan ƙasar ba. Shikenan. Alhamdulillah. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتئنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا فكرا إلا أغنيته، ولا طالبا إلا علمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.